Yanzu haka dai al'umma na ci gaba da gudanar da addu'o'i na neman ɗauki a gurin Ubangiji, wanda ya sa mutanen unguwar Kwana Hudu a dubban mata da yara ƙanana da tsofaffi a gudanar da wannan gagarumin taron addu'a, inda malaman suka yi addu'a da cewa Allah ya kawo sauƙi dangane da matsin rayuwa. Wasu kuma malaman sun kira da gwamnati da ta taimaka wajen sassauta al'umma dangane da halin da ake ciki na matsin rayuwa. Ga dai kaɗan daga cikin yadda abubuwan suka kasance a wannan guri.
A yanayin kuncin rayuwa da 'yan uwa da al'ummar musulmi da muke ciki, da kawo kukan mu gurin Ubangiji Maɗaukakin Sarki domin ya yaye mana, ya fitar da mu daga wannan kuncin da muke ciki, saboda mun gano cewa mun shiga wannan halin ne saboda yanayin da muka tsinci kanmu a ciki na mu kanmu da muka bar Allah. Insha Allah wannan addu'a ba za mu daina yi ba, za mu ci gaba da yi har sai mun fahimci cewar Allah ya yaye mana damuwar da muke ciki. Sannan
Ai addu'a kuma daga nan har ila lahadai, har mu zo ma kabari, lokacin da muka je mana ake kawai kenan. Muna fatan ko mun je a kabarin da wanda za su yi mana, Allah ya karɓa. Sannan shi dama Allah cewa yayi za mu jarabce ku da abubuwa masu kyau, za mu jarabce ku da abubuwa marasa kyau, ko ka gane ku dawo gare mu. Shi Allah sai ke dama a dawo gare shi.
Yanzu dai an koma
Wannan sallah ne da addu'o'i a bisa neman Allah ya kawo mana sauƙi. Ai sauƙi aka ce, ko ina kuma sauƙi ya samu muna so, to Allah ya kawo sauƙi da zumma haka aka wannan. Kuma Allah ya ce duk idan aka samu kunci a koma gare kuma a fuskance shi. Sai aka duba muka ga hakan ne, to kuma gaskiya ne. To muka koma ga Allah, muke roƙon Allah akan sauƙin da ake nema na kuncin rayuwa, Allah ya kawo shi. Allah zai ba su iko su yi shine can saman mu, to Allah ya ba su iko su yi mana sauƙin. Allah ka ba su iko su yi mana sauƙi. Idan haka aka yaka, Allah ya karɓa.
Shi ya jarrabe mu da haka, shi zai yaye mana. A ba komai ne ya ja mana wannan masifu da muke ciki illa sakin layi. Abinda wasu an ce ce ba haka ba ne ba, kuma haka ne. Babu wani mutum da Allah zai jarrabe da musifa face sai Allah subhanahu wataala abin da kai na laifin da kai shi ya ja ma wannan matsala. Kirana da al'umma, mu ji tsoron Allah, mu yi ta istighfari, mu yi ta istighfari, sai Allah ya gyara mana shugabanninmu. Idan suka gyaru sai mu ji daɗi. Ba za mu
Ƙarshen wannan shirin kenan na Gaskiya da Gaskiya. A tare mu a shiri na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Komai da ka kai Allah, komai.